To masu kallon mu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya. 'Yan damben Gurmaɗa ne suke fitowa, ga su wato Shagon Yalo ɗan Zuru na ango su Dogon Gurmaɗa, na ga su autan ba wato Bakon Alikansila, su Garkuwan Mana, Garkuwan Cindo, su Shagon Agan Tsare da dai sauransu. Ga su wuta wuta nan, ga su Dogon Bagon Ɗan Ladi Geza nan, duk dai ga dai sunan masu kallon mu sun fito filin daga. To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin Dogon Bahagon Alkawoji da kuma wato Bahagon Zamani wanda ake wa laƙabi da Shagon wato Bahagon Alin Ɗan Shago. Gajeren dai shine Bahagon Zamanin daga ɓangaren Jamus, shi kuma dogon shine Dogon Bahagon Alkawojin, garkuwan Bahagon Alkawoji kai, daga ɓangaren Gurmaɗa. To masu kallon mu, gashi nan dai ana cin kunamar kwado. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai Abdullahi Ashafa nan ya haɗa Dogon Messi da kuma Bahari Autan Shagon Yalo Ɗan Zuru. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, an ƙara dawowa tsakanin Bahagon Zamanin da kuma garkuwan Bahagon Alkawoji. To ga dai wannan wasa nan. Dogon dai shi ma bahago ne masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan tsakanin Bahagon Zamanin na ɓangaren Jamus ɗin da kuma garkuwan Bahagon Alkawojin masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To gashi nan dai ana ta cin kunama kwado. To masu kallon mu, Bahagon Zamanin dai mun ga ya kai wani mummunan hari. To masu kallon mu, Dogon Gurmaɗa kenan shi ma ya sauka birnin jihar Sokoton masu kallon mu, wanda ya koma Dogon Mai Takwasara masu kallon mu.
Masu kallon mu, dogon gurmaɗan kenan a gaban Baba Ɗan Moyin masu kal, wato dogon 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 Mai Takwasaran kenan a gaban Baba Ɗan Moyi. Gashi nan yana cewa, yana tambaya, yana cewa akwai. Ga Bahagon Mai Takwasara nan ya kawo gaisuwa. Ga shagon Fatalwa nan kamar ya kama shi masu kallon mu. To, shagon Fatalwa ya kama dogon Mai Takwasara masu kallon mu. Ga wasa nan ya haɗu kuma yanzu tsakanin Bahagon Umaru da kuma Bahagon Biyun Sama'ila. Kamar dai ya bugan mai gaba masu kallon mu. Eh, ya ce a dakata. Eh. Wallahi duk dai kayan dai kamar sun je su dawo, har yanzu ba su dawo ba masu kallon mu. Ga dai Bahagon Biyun nan a sunkuye. Eh, kamar dai 'ya'yan abubuwan sai ya daka. Gashi nan dai ana ƙoƙari a ga yanda abin zai kasance. Eh, masu kallon mu. Ga dai Bahagon Biyun nan ana ɗan sanin gidan ɗan Kande ya hau kan shi masu kallon mu. To, ba mu dai sani ba ko zai iya ko ba zai iya ba. Ga dogon Messi nan ma a kan shi. To, ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa tsakanin Bahagon Umaru da kuma Bahagon Biyun Sama'ila masu kallon mu. Wallahi Bahagon Biyun dai shine mai jan hula, mai jan wandon kuma shine Bahagon Umarun Gurumaɗan daga ɓangaren Gurumaɗan. Bahagon Biyun Sama'ilan kuma shine daga ɓangaren kudu masu kallon mu. Ga dai wannan wasa, ga dai wannan wasa na masu kallon mu, ya lafta mai hannu, amma dai Bahagon Umarun ya cinye. Wallahi Bahagon Biyun ya lafta mai hannu masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ya ƙara lafta mai hannu, amma dai Bahagon Umarin ya cinye, kamar dai ya ruguje mai baki masu kallon mu. Shi ma Bahagon Umarin ya sa ya lafta mai hannu. Wallahi an kai har ya hara masu kyau masu kallon mu. To ga dai Bahagon, to alƙalin wasan ya ce a sha ruwa haka. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa turmi na biyu tsakanin Bahagon Biyun Sama'ilan da kuma Bahagon Umarin Gurumaɗa.
Kowa ya yarda Bahagon Biyu, Bahagon Umaru.
To masu kallon mu, wallahi Bahagon Biyun ya lafta mai hannu masu kallon mu, amma dai Bahagon Umarin yana cinye buga-bugai. To ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Tsakanin dogon Messi da dogon dogon da Tafasa. Dogon
To ga dai wannan wasa nan.
Tafasa ko suna daidai. To, shagon jirgi ba.
To masu kallon mu, kowa fa ya ji kowa, wallahi kowa ya ji kowa masu kallon mu.
Ya ga kwanta kaya kai shagon jirgi ya ga wani hannu ka ina ya ga hannu ne. Ha? Maganin haya bari ka aiwa. Mu je ba kai. Mu je ya gama shaki. Ba hagon biyu, ba hagon Umaru. Ba hagon biyu, ba hagon Umaru. Ba hagon biyu, ba hagon Umaru. Kowa ya ji hannu kowa wallahi. Tun na farko. An ka zo na biyu kowa ya ji hannu kowa. Wannan tunin na uku tsaya a yi gaba ɗaya.
To ga dai wannan wasa nan.
Da na faɗo ya haɗe huta. Bahagon biyu ɗan Sama'ila, Bahagon Umaru. Bahagon biyu.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon ya masu kallon mu, wallahi saura kaɗan ya tafi, amma dai ya ƙara cinyewa. Wallahi Bahagon Umarin dai yana karɓar buga-bugai gurin Bahagon Biyu, ya fita bayan fili. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, wallahi ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, komai na iya faruwa, an je bakin iyaka masu kallon mu.
Wallahi an je bakin iyaka masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Bagon Umarin ya ja baya. To masu kallon mu. To alƙalin wasan ya raba wannan wasa masu kallon mu. To masu kallon mu. Ga dai ogan ɓoye nan, Alasan garkuwan Bahagon 'yan sanda ya fito, ga su Zazu nan su ma sun fito, ga su Jiniyo Ramadan shi ma ya sauka garin masu kallon mu. Ga Alasan ɗin nan yana ɗaga hannu da Jiniyo, ga kuma Shagon Kosila ya nan mun gango masu kallon mu. To ga Zazu nan da hula shi ma sun gaisa da Dogon Messi, ga shi can ya fita bayan fili. To masu kallon mu, a gurguje dai ga wasa nan ya haɗu tsakanin Dogon Messi da kuma Dogon Dogon Mai Takwasara masu kallon mu, wanda yau ya sauka birnin na jihar Sokoto. Mai jan wandon dai shine Dogon Dogon Mai Takwasaran daga ɓangaren Gurmaɗa. Shi kuma mai dogon wandon shine Dogon Messi daga ɓangaren Jamus, arewa kenan masu kallon mu. Abokan dai wasa ne, sun saba wasa. Eh, to masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan waya ya masu kallon mu. Wallahi Dogon Messi dai ya hallaka Dogon Dogon Mai Takwasaran masu kallon mu. Ga Dogon Messi na a tsakiyar fili ana liƙa mai kuɗi, can kuma ga Dogon Dogon Mai Takwasaran nan ya je gurin Bahagon Mai Takwasaran ya rungume shi. To masu kallon mu, ga dai Dogon Messi nan ana ta ba shi kuɗi masu kallon mu. To masu kallon mu, gidan dai ya rikice masu kallon mu. Ga dai gidan nan ya rikice masu kallon mu. Ga ɓangaren arewatawa nan sun miƙe suna ta ihu masu kallon mu. Nan dai ɓangaren arewatawa ne masu kallon mu. Gashi nan suna ta ihu na birnin Shehu jihar Sokoto. Can ma ɓangaren arewatawa ne suke daga hannu suke cewa ba kowa, suna ta ihu masu kallon mu. Gashi nan dai kuna kallo, suna cewa ba kowa, wani yana ɗagawa, wani kuma yana ɗaga hannu. To masu kallon mu, ɓangaren Jamus kenan masu kallon mu. Masu kallon mu, nan ɓangaren jihar Sokoto kenan, ɓangaren Jamus tsura, ga Alhaji Murtala Mai Jaki nan, ga kuma wannan kwamiti da suke zama a wannan guri masu kallon mu, ga yallaɓai nan, nan kuma ƙasa ga Abubakar Sarki nan, sarkin yaƙin sheyi wato masu kallon mu, ga su wato Oruma nan duka dai da dai sauransu ɓangaren Jamus masu kallon mu. To masu kallon mu, duk dai su ne dai ɓangaren Jamus. Masu kallon mu, Alhaji Kabir kenan na birnin jihar Sokoton, nan kuma uwar ɗakin mu ce Anti Amina, 'yar mutanen Ghana da dai sauransu. Nan arewa ce Jamus tsura ta birnin Shehun jihar Sokoton tun wancan ƙarnin, tun kafin su Mamman San Inna wayannan fuska suke tare da su. Ga dai ɓangaren Gurmaɗan nan suna ta kiransa masu kallon mu, ga kuma Dogon Mai Takwasaran nan dai wato an kira shi ana ba shi kuɗi. A dai nan ɓangaren Gurmaɗa ne tsura na birnin Shehun jihar Sokoton masu kallon mu, duk ga su nan, ga dai sunan masu kallon mu iyakar ganin su duka. Masu kallon mu, Alhaji Tukur Ambursa kenan, ciyaman na Gurmaɗa na birnin Kebbi, ga kuma Su Buhari autan shagon Yalo ɗan Zuru nan, ga aljanin Yahayan Tarasa nan, ga su Bahagon ɗan Ladi nan, duk dai ga dai matambatan nan. Nan ƙasa kuma ga dai, ku dai biyo mu dai mu ga yadda wannan gida zai kasance yau a birnin Shehun jihar Sokoton. Masu kallo, masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin Zazu na ɗan Ali da kuma Jiniyo garkuwan Cindo, wato manin garkuwa kenan, ƙanin garkuwan Cindo. Eh, mai baƙin wandan gajere-gajere shine dai manin garkuwan Cindon wanda ake wa laƙabi da Jiniyo garkuwan Cindo. Shi kuma mai hular shine Zazu na ɗan Alin daga ɓangaren wato kudu. To masu kallon mu, kun san dai Zazun ɗan fansi ne masu kallon mu. Wallahi komai na iya faruwa. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa na ana cin kunamar kwaɗo. Ana dai duro, kowa yana yin abin arziki. Eh, kowa yana abin kirki. Wato kowa yana yin ƙoƙari kenan masu kallon mu. Kowa ba wanda ya fi wani. Gashi nan damban yana tafiya a daidai. To ba mu dai san abin da zai faru ba. To manin dai ya kai hari amma bai samu ba yanzu. Shi ma Zazun yana ƙoƙarin yunƙurin ya kai, amma manin kamar ya tare gidan shi. Ya ɗaga kanninsa, gashi na ya ɗan tsokano hannun Zazun, shi kuma ya miƙe. To dukkan dai gwanaye, dukkan su dai gwanaye ne masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi ya lafta mai hannu, ya ƙara lafta mai hannu, ya ƙara lafta mai hannu masu kallon mu. Amma dai manin kamar jaki ne, ya cinye. Wallahi ya cinye masu kallon mu. To alƙalin wasan ya busa. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan ya haɗu tsakanin wai an dawo turmi na biyu tsakanin Zazu na ɗan Alin da kuma manin garkuwar Cindo.
Wallahi babban bakin ciki na wannan mota da na aza ma gwamna. Duk Najeriya ana magana to wallahi ba gwamna ta ni ba sa a zahiri ni ban da gaskiya ba. Wanda ya ce gudu ma da nake, wanda ya ce arewa nake. Aka na ke duwa uban arewa ne uban arewa.
To masu kallon mu, kun dai ji.
Duk mai gidan dambe duniya in yana gasa yana farin cikin gasa ta tamu. Yana son ya yi dambe kowa ya
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ni ba taɓa yin wulakanci kamar wannan.
To masu kallon mu, wallahi. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa.
Ina Najeriya a faɗa min wata ba ta waɗanda yaran wuri guda Najeriya. Ko ni ne arewa ko ni wai kusa inda ni hito. Tambuwal wani ke mu a tushen dambe mu tambuwal shi a dambe. Sanadiyar zuwan dambe na yi shiga da wannan abin.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Wai yanzu an buɗe wai ɗan gurmaɗa wai kun ta kuwa ni aka kuwa a duk wanda ba su da ba ba.
Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. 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 Zazu ya tsallaka bakin iyaka masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan an ci gaba da fafatawa. To alkalin wasan ya raba wannan wasa masu kallon mu. To ga manin garkuwa nan ana liƙa mai kuɗi masu kallon mu. Ga dai manin garkuwa nan an zo ana liƙa mai kuɗi. Ga dai manin garkuwa nan ana liƙa mai kuɗi. Shi ma Zazu na ɗan Alin gashi nan an ba shi kuɗi, an ba shi ₦10,000 masu kallon mu.
Mai gidansa ya bashi ₦10,000. To masu kallon mu, ga dai manan garkuwar da nan ya wai ga Bahagon Zayyanin nan ya shiga cikin wato ringi, wato gurin iyaka da aka ƙayyade ɗan damben gasa zai shiga. Gashi nan Abdullahi Ashafa yana yi mai waƙa gaban mai gidan shi Alhaji Tukur Ambursan. Masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai Alasan garkuwan Bahagon 'yan sandan nan, gashi nan shi ma yana shiri, gashi nan ya saka beza ta wannan gasar cin mota ta mai girma gwamnan jihar Sokoton Dr. Ahmad Aliyu. Masu kallon mu, gashi nan yana ɗaura hannunsa, ga alƙalin wasan nan a gefen, wato coach ɗinsa Sani Gidan Ɗan Kande a gefen shi, ga kuma wato kamar Junior Ramadan ne a shi ma gefen shi, ga su Dogon Mamman San Inna nan a baya. To masu kallon mu, ku biyo mu dai mu ga yadda za ta kasance a wannan wasa da za a fafata tsakanin shi Bahagon Zayyanin da kuma Alasan garkuwan Bahagon 'yan sandan. Masu kallon.
Garin Sokoto za ka yi dambe da Bahagon Zayyana. Ka gaida mutane, ka yi gaida 'yan kallo. A gaida 'yan kallo a nasa. To, kawai Bahagon Zayyana, fihi musulmi Allah.
To masu kallon mu.
Fihi musulmi Allah. Yau aljani na gani ba Bahagon Zayyana. Ko da wada, wannan shi ne Bahagon Zayyana zai fuskanci Alasan, shi ne ɗan Silame Local Government. Bahagon Zayyana, ka gaida mutanen Silame da masoyansu. A yi awara idan akwai wata matsala, only coach is allowed. Ɗan kwato wannan ɗan kwata. Ka ga jiya na yi kusan korar ta in canza ka. Ni ba ka san ka'idar wannan kallo. Kana abubuwan da ba daidai ba. Jiya ina jin abin da kake faɗa wa ɗan kallo matsayin ka na coach. Ba maganar kuɗi ba ce. Kana coach a ina.
To masu kallon mu, to ciniki ne ya faɗa na gasar wannan cin mota ta mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu. Masu kallon mu, ga wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin Alasan garkuwan Bahagon 'yan sandan da kuma Bahagon Zayyano.
Alasan garkuwan Bahagon 'yan sanda daga jihar.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, kowanne yana wakiltar karamar,
Mai hula.
wato karamar hukuma. Mai girin ɗin beza dai shine Alasan garkuwan Bahagon 'yan sandan daga ɓangaren wato Jamus, kuma yana wakiltar ƙaramar hukumar, ɗaya daga cikin ƙaramar hukumar Sokoto.
Tsakanin Bahagon Zayyana da shi da Alasan. Tsakanin
Hada wato ɗan ƙwallon Najeriya, masu kallon mu, Abdullahi Shehu, shi ma ya shigo ganin wannan gagarumin wannan wasa wanda ake fafatawa a birnin jihar Sokoto.
Dr. Ahmad Aliyu FCNA. Dr. Ahmad Aliyu FCNA. Wannan dambe damben wanda take tsakanin Goronyo Local Government da kuma Silame Local Government.
To. To masu kallon mu, kun ji ciyaman na Young Traditional Boxers Association of Nigeria, Ciyaman Tambol, yana maganar Alasan ɗin yana wakiltar Goronyo Local Government, shi kuma Bahagon Zayyanan yana wakiltar wato ƙaramar hukumar Sina
Ana na ana dambe.
Silame Local Government. Wallahi Alasan ya Silani Local Government, wato shi Bahagon Zayyanan yake wakilta. To Alasan ɗin da ya kai wani ƙazamar kafa, amma dai bai samu ba.
An saba shi, an yi shi, amma ba.
To masu kallon mu, wannan dai gasa ta haɗa su ne, amma dama abokan damba ne, wanda an ce shi Bahagon Zayyana akalla shine yake bin Alasan garkuwan Bahagon 'yan sandan da kusan kisa huɗu.
Integrity na shi.
Masu kallon mu, sai dai ban mu an ce shi wato Alasan ɗin bai taɓa kashe shi Bahagon Zayyanin ba. Masu kallon mu, to Amma dai shine zakakuri a ɓangaren wato ɓangaren Jamus. Shi Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sandan wato shine yake da wato lambar farko a ɓangaren Jamus, shine gwani. Kuma ya buga Dambe Warriors kashi-kashi wanda ya yi nasara a kai, masu kallon mu, wanda har ya fuskanci wato Sarkin Dambe Alƙanin Bello, ya yi nasara a kan shi, kuma ya fuskanci Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga, shi ma ya yi nasara a kan shi, shi Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda. To amma dai shi wato shi Bahagon Zayyanan shine dai ya zame mai kamar karfan kafa, masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, alƙalin wasan ya busa sakamakon lokaci ya yi minti 3. Masu kallon mu, bari ga masu kallon mu a gurguje dai, dan wasan Najeriya kenan, wato Abdullahi Shehu, shi ma ya shigo wato wannan arena ta Young Traditional Boxer Association of Nigeria, ya zo kallon wannan wasa. Masu kallon mu, ku dai biyo mu, in an tashi dai za ku ji magana daga bakinsa. To ga turmi na biyu na an ƙara dawowa tsakanin Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sandan da kuma Bahagon Zayyanan, masu kallon mu. Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sandan dai shine yake wakiltar Gwaranyo Local Gamman, shi kuma Mai Yalan Bezar shine wato Bahagon Zayyanu yana wakiltar wato Silami Local Gamman, masu kallon mu. Ku dai ci gaba da biyo mu a wannan tasha tamu ta Equity TV a channel ɗinmu na wato 113. In ka shiga Star Time ka danna lambar 113, za ta kamo maka wannan wasanni da ake fafatawa a birnin Shehun jihar Sokoto, da kuma masu kallon mu Damba TV a saman wato YouTube. Masu kallon mu, sunan channel ɗin kenan a saman YouTube. Masu kallon mu, Damba TV, za ku dinga ganin wasanninmu kala-kala. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Komai dai na iya faruwa, masu kallon mu. Gidan dai ya yi tsit, ana sauraron a ga yadda wannan wasa zai kasance. To masu kallon mu, masu kallon mu, akalla dai sun fafata wannan wasa ba iyaka tsakaninsu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasan nan. Wato inna ta san kalwa, kalwa ta san inna. To masu kallon mu, masu kallon mu, kowa dai yana kallon kallo, an riƙe hannu, an ƙara riƙewa, an ƙara ƙara riƙewa, masu kallon mu.
Wanda ka ga mota tiya wala ke ta ɗan nan da ya samu wannan mota, jari ya samu gare shi. Sai dai in bai iya tanadi ba.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
A ya gama shi ne aiki. Allah san fa hakan tsayani. Allah san fa hakan tsayani.
Dab ake dai da aje bakin iyaka a hankali a hankali. Masu kallon mu, na kware fa, amma dai na gama. To masu kallon mu, Alasan ɗin dai har yanzu shine da Bahagon Zayyana. To masu kallon mu, wato Alhaji Nasiru Wamboyi da irin su Ibrahim Kwastan da irin su Mamman Sikifa na jihar Sokoto da irin su wato alkalin wasan da ya busa wannan wasa. An yi minti uku uku sau biyu kenan, masu kallon mu.
Witness the remarkable event of the historical, memorable, and adorable a battle of supremacy on behalf of the executive government.
To masu kallon mu, ga turmi na ƙarshe nan an dawo, an dawo haɗari na ƙarshe, masu kallon mu, tsakanin Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sandan da kuma wato Bahagon Zayyanan masu kallon mu. To, kowa dai yana jinjina jikin shi, kowa yana jinjina dai jikin shi. To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Komai dai na iya faruwa a wannan turmin na ƙarshe muke tunani tsakanin Alasan garkuwan Bahagon 'yan sandan da kuma Bahagon Zayyanan masu kallon mu. To, masu kallon mu, mu ma fa mun yi shiru, muna so mu ga yadda za ta kasance. Wallahi arenan nan dai ta yi shiru masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi tsakiyar nan ta fi Libya nisa masu kallon mu. Wannan wasa an yi tsafi, an yi roƙon Allah, ba abin da ba a yi ba. Wallahi ba har tsafi an yi a wannan wasa masu kallon mu. To, masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Wallahi an yi uwar watsi, an yi wasa gare walle, an yi bakatan yan banza masu kallon mu, an yi turnuku faɗan iblisai. To, masu kallon mu, Alasan ɗin ya ƙara kai bugu amma dai bai samu ba. To, gida dai an miƙe a ga yadda za ta kasance. To, alƙalin wasan ya busa wannan wasa masu kallon mu. Wasa dai ya tashi duro. To, ga dai gidan nan yadda ya koma masu kallon mu.
Allah shi kare kare ka ba hagun ziyanu shege na ba shege.
To, masu kallon mu, Alasan ɗin da ya garkuwan Bahagon 'yan sandan kenan ya gama wasa.